Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Mun kawo muku wannan littafi domin jin daɗin ku masu sauraron mu, Madubi Shakallo, wanda Profesa Abubakar Auyo ya wallafa. A yi sauraro lafiya. Iska ce mai tafiya ƙunshe da ƙamshin ruwan da ke kaɗawa a saman tsaunin, ka iya jin rangajin bishiyoyin da ke cushe a gurin. A ɗaure jikin wata bishiya ɗorawa wata matashiyar budurwa ce, hannayenta ɗaure a guri ɗaya, fuskarta rufe da baƙin ƙyalle. Iskar yammacin tana barbaza gashin kanta da ke buɗe sararin. A hankali ta tashi, sai shure-shuren ƙafa take yi. Matashin da yake gabanta da takobi a riƙe hannunsa ya kalla tare da bushewa da dariyar mugunta. Yarinya, dama kin daina wahalar da kanki kina ta shure-shure, tun ba haka ba zai hana ki mutuwa ba. Hafizu kamar daga sama ya ji an kira sunansa a daidai lokacin da ya hangi hannunsa guri ɗaya ya ɗaga takobin da nufin raba kan budurwar gangar jikinta. Takobin da ta suɓuce daga hannunta ta faɗo ƙasa kangaram. Ya tsuke fuska a jikinsa yana ɓari tare da razana, ya waiga bayansa bai ga kowa ba, ya waiga dama hagu leƙe gabansa kowa. A haka ne yasa ya haƙiƙanta cewa kunnuwansa ke zolayarsa. Ya sunkuyar da nufin ɗaukar takobin da ya sha a ƙasa tana ɗauke ido tamkar goshi, saboda an kwatsam ba zato ya ji saukar wani busasshen abu kafaɗarsa kamar hannun ƙwarangwal. Yayi mutuwar tsaye, razana da firgici suka buƙace shi, suka sa ya sau baki tamkar ya fashe da kuka. Yana maƙalƙalta tamkar wanda aka watsawa ruwan sanyi a lokacin jaura. A hankali yayi tozali da matsatsen matashin da ya tsaya a bayansa yana murmushi daidai ya yamutsatstsiyar fuskarsa. Hafizu yayi ajiyar zuciya tare da lumshe ido. A yanzu ya samu nutsuwa saboda tabbacin da ya samu daga zuciyarsa cewa wannan matsatsen matashin da ke gabansa, amincin da ke tsakaninsu zai rufa masa asiri yayi aikin da duk wani abun ƙi, to koda kuwa ace ubanta zai kashewa a ƙamshin mutuwa. Gwaska ta fara buga ƙasa ne? Hafizu yana mai mamakin ganinsa inda bai yi zato ba. Sa'ar da ka biya ni ce ta nuna min inda kake. Kamar yaya? Hafizu yayi tambayar idonsa akan Gwaska. Kamar yadda na zo taya ka aikin da kake shirin aikatawa yanzu. Kisan kai, baka buƙatar taimako ne? Ya faɗa tare da dafa kafaɗar Hafizu. A nan iya gane sanyin jikinsa daga fuskarsa. Kalaman abokan nasa sun dasa masa ruɗanin tunani ba tare da ya shirya hakan ba. Kana magana da kurman lafazi, zaka warware min zara da abawa na fahimce ka? Gwaska ya manne ido na hagu tare da kallon Hafizu a taƙaice. Hafizu, ba kai ne kaɗai nake jiran zuwa irin wannan rana ba, har da ni. Tun da daɗewa nake bibiyar rayuwar Hadiza saboda na samu kaɗaici da zai bani damar ɗaukar fansar baƙin laifin da ta aikata min. Ruɗan da na baƙunce shi yasa nake shirin mamaki ya maye gurbinsa. Wani baƙin laifi ta aikata maka, Gwaska? Gwaska yayi murmushi tare da ajiyar zuciya, ya girgiza kai cike da takaici. Wata rana muna rubutun jarabawa sai biro na ya tsaya cak. A kusa da ni Hadiza ce. Na tambaye ta ta bani aron biro, amma sai ta harare ni Gwaska ba tare da cewa ba ta ɗan iskan aron biron ta ba. Tun daga wannan lokaci na riƙe ta a raina, ina jiran zuwan da zan zo na nuna mata cewa ni ɗan iskan ne na bugawa a jarida kamar yadda ta ce. Ba kuskure ba kika yi. Na jima ina bibiyar rayuwarki, ranar da zata zo ba zato ba sai yau. Hafizu ya girgiza kai tare da mamakin yadda Gwaska mai baƙin hali ya yanke wa Hadiza hukuncin kisa daga kawai ta hana shi aron biro. Na sani tun da daɗewa baka yafiya kuma baka mantuwa, sai dai abu ɗaya, karatu da alƙairi. Ba shakka Hadiza ta cancanci kisan kai tunda har tayi gangancin hana ka aron biro. Gwaska bai ce komai ba, ya shiga gaban Hadiza ya guso ɗaukacin takobin da ya sha a ƙasa dab da yatsun ƙafarta ya miƙa. A lokacin da ya ɗaga takobin sai Hafizu ya dakatar da shi da cewa, Gwaska, dakata, ina ga Hadiza ta hutashe mu. Fuskarta a ɗaure ya waiga suka haɗa ido da Hafizu. Da tayi me? Ta ma mutu tun ɗazu, tun kafin kayi gunduwa-gunduwa da namanta. Gwaska ya juya ya kalli Hadiza a yanzu da ke ɗaure da sandar kamar kifin gwangwani, ta daina shure-shure, ta bar gangare-gangare. A hankali ba tare da wata fargaba ba ya taka har ya isa inda take, ya ɗora hannunsa gefen wuyanta dab da Muƙamuƙinta bai ji motsin bugawar jiki a babban jijiyarta ba. Ya kara kunnensa dab da ƙirji, shiru, ba bugawar zuciya. Ya kamo hannunta ya ɗaga, sannan ya saki ya koma ya wani langwaɓe jikinta sharaf kamar an saki hannun mai cutar shan inna. Idonta sun canza launi sun koma farare. Gwaska ya juya suka haɗa ido da Hafizu, a lokaci guda suka bushe da dariya. Waccan amonta ya haɗu da sautin ringajin bishiyar da na iskan yammacin yayi amsawa a saman tsaunin. "Hadiza ta mutu ta huta," suka faɗa a tare. College of Education Gumel. Ɗalibai maza da mata ne na zirga-zirga a gaban ɗakin darasin, wasu kuma a zazzaune kan bincike inda ƙafafun bishiyoyin waɗanda an tanade su ne musamman saboda haka. A gefe guda dab da ƙofar shiga ɗakin darasin, wani matashi ne sanye da ƙananun kaya na manyan yara yana bawuyansa yana tsalle tare da jefa hannu tamkar mai shirin rera waƙar gambara. Turawa a gefe da shi wata matashiyar budurwa ce rungume da littafinta yana tsara ta, ita kuwa tana ta washe baki cike da jin daɗi kamar an bata walƙiya talmalƙil. Kin san dai ko da za'a tsaga jikina sai an ga kalar jininki a cikin nawa saboda son da nake miki. Shahuda ta ƙyalƙyale da dariya. Nagode Hafizu ɗan sanata. Ya matso kafaɗa. Kin ga dai ke ɗin kin daban ce, takunki daban ne, kwalliyarki daban ce, komai naki daban ne na sauran mata, don haka ko a zuciyarta ke daban ce. Hafizu bai ƙarasa ba saboda tozalin da idonsa yayi da wata farar tauraruwar budurwa wacce ta zo da gyafta ta gaban tana karkarya ta shiga ɗakin ɗaukar darasi. Ta shiga tare da nutsuwa da hankalinsa, a ransa ya sake cewa ya zamo masu dole ya bita ya amshi kayansa. Tana shiga cikin ɗakin ɗaukar darasin ya fara takunsa cike da iyawa yana jefa hannu da nufin binta ta. Shahuda ta bi shi da kallo cike da takaici. "Hafizu, Hafizu," ta kira shi, ya share tamkar bai ji ta ba. Ta daɗe kanta cike da damuwa, ta jawo jangwar numfashi sannan ta lumshe ido. Oh shit, ta haɗu da shirin Hafizu ɗan sanata. Hafizu ya shiga cikin ɗan ɗaukar darasi yana leƙe, can ya hange ta a ƙarshen ɗakin a matsayin wasu kujeru da littattafai akan tebur da ke gabanta. Yayi murmushi sa'an nan ya fara takawa cike da iyawa da nufin isa gare ta. Sa'ar da ya je gare ta sai da yayi murmushi, bai damu ya mata sallama ba, sai kawai ya ɗan durƙusa ya rage tsawonsa tare da zuba mata ido yana mata kallon firgita yana "'Yan mata, 'yan mata, sannu ko?" Ta ɗaga kai tare ta kalle shi da kwarjinin cikar halittarsa, sai fizge ta zuwa ga yin kasalallen murmushi. "Yauwa sannu 'yan samari, a lokacin da na ganki sai na ji wani daddaɗan ƙamshi ya bugi hancina. Biki da kallo lokacin da kika durƙusa kika tattara wasu abubuwa nawa masu muhimmanci kika shigo da su nan. Na biyo ki ne na karɓi abuna." Ta ji gwaram numfashi tare da dafa ƙirji ni nuna kanta ta cigaba, "Kin kai malam, ba ni ce ba, ko dai ka samu ruɗani ne? Kin ga na yi kama da tsufa ne? To ko ma dai menene, ban san ma kula wani mutum ba a lokacin da zan shigo nan, ballantana na ci karo da wani abu nasa a ƙasa. Kaje ka nemi wanda ya ɗauka maka abunka ba ni ba." Yayi murmushi tare da saukar da fuska. "Yanzu zaki ce ba kece kika ɗauki zuciyata a hankali da nutsuwarki kika shigo da su nan ba? Na biyo ki ne na karɓi abina." Ta bushe da dariya. "Ka cika abin dariya. Ke kuma ga ki kin faɗa da gaske." Tayi murmushi. "Yanzu me da me da me kake son a yi?" Ya ɗan lumshe ido ya kalle ta cike da salon yaudara. "So nake na ce Allah ya miki baiwa kyau, cikar halitta, kamala da natsuwa." Ta ƙyalƙyale da dariya cike da jin daɗi. Hafizu ya ci gaba. "Sunana Hafizu ɗan sanata, ina zaune ne tare da mahaifina Sanata Mujahid Nasir a Abuja cikin Os Room." Ta ɗaga kai da sauri tare da zuba masa ido. "Na daɗe ina jiran labarin ka a wajen ƙawayena, daman kai ne ɗan sanata?" Ta yi murmushin jin daɗi tare da zuzzuƙo ƙafafuwa. "Eh, ni ne, me zaki ce in nace ina son ki?" Ta lumshe ido tare da jin daɗi. "Babu buƙatar na yi shawara ko da zuciya ne kafin ma na aminta da kai. Yin farin ciki da murna Kwatankwaci na saboda ina son ka. Fata na roƙo na a gare ka shine ka riƙe ni amana, ka zamo masoyin mutum ka raba, masoyin rabuwa da babu sanyi ko zafi ko wani canji na rayuwa. Sunana Zahra'u. Ya ɗan yi tsalle kamar yadda ko yake murnar zura ƙwallo a raga yayin gasar wani wasan ƙwallon ƙafa, ya kai wa iska duka cike da farin ciki. Na miki alƙawari. Na miki alƙawari. Bai ƙarasa maganar ba saboda tozalin da yayi da wata danƙwaleliyar budurwa a wajen. Ta tagar ɗakin ya hango ta tana tafiya mai fizgar hankali, ya sau baki ya bita da kallo, ya fara tafiya a hankali idonsa kar a kanta. Zahra'u ta bi shi da kallo cike da mamakin, Hafizu, ina kuma zaka? Ba tare da ya juyo ya kalle ta ba ya ɗaga mata hannu yana mai mata nuni da kar ta dame shi, ya cigaba da tafiya ya fita cikin ajin. Hafizu kyakkyawan matashi ne, dogo, ma'abocin iya dressing da ƙwalisa. Ɗaya daga cikin ɗaliban da za su kammala karatunsu watan August ne shekaru mai zuwa a kwalejin ilimi ta garin Gumel da ke jihar Jigawa. A cikin makarantar duk wanda ya rantse da cewa ba sama da Hafizu a wajen kula 'yan mata ba shakka bai yi ƙarya ba. Rahotannin ɗalibai 'yan sa ido bin diddigin da gaza sanin su tabbatar da cewa aƙalla a rana Hafizu yakan tsaya da mata sama da 15, in dai mace fara ce ko zata ɗaga hannu ta kwaɗa masa mari in yayi mata magana sai yayi. A gare shi ba abun baƙin ciki kamar farar mace ta gifta tare da ya ga fuskarta ba. In haka ta faru ta nan zazzaɓi da ciwon kai za su rufe shi har sai ya sha magani ko kuma wata farar budurwar daban ta zo ta wuce yayi tozali da fuskarta sa'an nan ya samu sauƙi. Yana da ruwan ido yadda yanzu yanzu zai haɗu da mace su zauna suyi hira da daddaraku yayi mata alƙawarin shi da ita mutu ka raba, amma da zaran ya ƙyalla ido ya ga wata baƙar. Yana da ruwan ido yadda yanzu yanzu zai haɗu da mace su zauna suyi hira da daraku yayi mata alƙawarin da ita mutu ka raba, amma da zaran ya ƙyalla ido ya ga wata farar tauraruwa shikenan ya manta da alƙawarin da yayi wa matan ta baya. Habiba, Zulaiha da kuma Maijidda su ne kaɗai 'yan matan da soyayyarsu da Hafizu ta ɗan yi nisa kwana da adadin wata 44 kacal kafin daga bisani su rabu tsiya-tsiya kowa ya kama gabansa. Sun yi rabuwa Allah kaɗai kowa ya rabonsa. Wata rana abokansa suka tsitsiye shi da tambayar dalilin rabuwarsa da waɗannan daƙwala 'yan mata, sai ya kaɗa baki ya ce, Habiba wai ƙaimi ne a ƙafarta, tsoronta yake yi wallahi. Wani a cikinsu ya ce, duk da baka san da ƙaimin nata ba sai yanzu, to mun ji Zulaiha da Maijidda fa me ya raba ku? Hafizu ya murmushi, Zulaiha ta fiye ƙauyanci, kullum sai ta sako wani a burum-burum kamar wata tsohuwa kamar kus, ita kuma Maijidda kalar fatarta ta ɗan sirka da baƙi, bana son baƙar mace a banza ta haifar min mummunan 'ya'ya. Sutura ta alfarma na gani na faɗa da Hafizu yake sanya sun isa su tafi da hankalin duk wata macen da ya tsaya da ita sai ya karkatar da ita. Ni ɗan sanata ne, ina zaune ni da mahaifina da 'yan sauran 'yan uwana a Abuja S room. Na haifo makaranta na. Nayi makaranta na ne a Econ saboda na fi cancanta. Abba na ne ya ce ya fi son na zo na zauna cikin 'yan talakawa na yi karatu saboda su ma mutane ne kamar kowa. Dole su yarda saboda sunan mahaifina iri ɗaya ne da na Sanata Jagwal Jigawa ta Gabas. Baya da haka kuma suturarsa da cikar halittarsa kaɗai sun isa su gigita duniya tunanin duk wacce ya tsaya da ita. Ina ma ace 'yan mata da Hafizu yake gigita natsuwarsu da su turu da ƙarya sun san asalin da ba su saurare shi ba. Abinda 'yan matan tare da sauran ɗalibai ba su sani ba shine Hafizu ɗan talaka ne gaba da baya, talakan ƙauye, talakan da sai da ya fita da hatsi da rumbu an casa masa kana ya ɗauka ya kai kasuwa ya sayar sannan ya samu kuɗin kayan miya da sauran buƙatar rayuwa. Abinda 'yan matan da sauran ɗalibai ba su sani ba shine Hafizu ɗan ƙauyen ƙauyo ne, domin a shekararsa an ci gagarumar sa'a mota ko babur su shiga garin sau ɗaya tal. Sai dai ko ba komai suna da motar ƙauye, shima ya iya tuƙa ta, ambulan kenan.
Mujaddadi Nasidi shine mahaifin Hafizu, yana ɗaya daga cikin daɗaɗɗun mutanen da ke da aƙidar 'ya'yansu sai sun yi karatun boko a garin Baban Maudu. A baya yana ji yana gani mahaifinsa suka ɓoye shi a cikin rumbu ko kuma a randar ruwa saboda kawai sun ƙulla gabar da babba ta gani ta karatun boko. Da zamani yayi nisa sai ya ga waɗanda suka zowa makaranta saboda rashin gatanci a baya yanzu sun sanye da sutura mai kyau, suna da muhalli mai kyau, bincike mai kyau, jikinsu fulful saboda gwanin ban sha'awa. Ɗauken su ake tana biyan sa kuɗi duk da watar su, kuma ba a yi musu abin da ake gani shine gata a can baya. Ga su nan jiya yau sun gona su dawo su sha farau-farau ko tuwon tsari da miyar karkashi ta kafura. Hafizu yana samun maƙudan kuɗi da yake fantamawa ne da su tare da saya sutura mai tsada ta hannun mahaifinsa, wanda yake masa ƙarya da cewa a makaranta ana buƙatar hanyar ƙwarare da yake zuwa ya mahaifinsa. Duk da lokacin da ya ji aljihunsa ya faɗi yakan ce da shi, "Baba, an ce mu kai kuɗin juga-juga a Brigade Ground." Ba don ya sa a ransa cewa ko da zai zauna ba shi da ko lasisi sai Hafizu ya yi karatu ba, da tuni ya yi watsi da lamuransa wanda yawan buƙatarsa da zarar ya gan shi ya zo gida sai gabansa ya faɗi saboda ganin Hafizu da yake da damin gero 17 ko turkakken rago. Idan Hafizu ya zo zai tafi bayan ya bashi kuɗi ya kan ce da shi, "Don Allah Hafizu, tunda dai ga kuɗi nan na sayar da hatsi na baka, ka taimaka kada ka dawo gurin nan kwana kusa, ka taimaka wa rumbun hatsi." Hafizu yakan yi murmushi ya ce, "Kada ka damu Baba, da yardar Allah ba zan dawo ba sai kun haɗa noman hatsi." Mujahid Nasidi sai ya murmushi ya dafa kafaɗar Hafizu, "Ka ji ja'irin, wato yanzu boko ta ratsa ka, ka fara gudun noma ko? Allah dai ya taimake ka ka maida hankali akan abin da ya raba ka da mu ya kai ka cikin ka sani cewa komai kake nema a saɓanin abin da ka samu sa'an nan wuya kake ji daɗi, sai an yi bautar ƙasa an samu 'yanci, idan kayi kuka da safe sai kayi dariya da yamma." Hafizu kenan. Hafizu yana da abokai na garari a cikin garin, 'yan masu kuɗin kambun susai masu hannu da shuni da suke shaƙu da juna tamkar abokan ƙauyensu. Wayansu yakan samu aron motoci da yake shigowa da su cikin makaranta lokaci-lokaci yana da roƙon hura hanci da baza tamkar musamman yasa aka buga masa lambar mota ta buga Hafizu World har zuwa Pen. Duk lokacin da ya samu aron mota sai ya cire lambarta ya maye gurbin da tasa. Da farko Hafizu a cikin makaranta yake kwana kaɗai, daga bisani ya ƙulla abota da Bala Gwaska suka koma cikin gari suka kama ɗaki. Gwaska shi ma kamar Hafizu ɗan talaka ne gaba da baya, sai shegiyar ƙarya kamar guntun yaƙi, yana ƙoƙarin ganin ya lalata duk wacce ya samu fuska daga gare ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurare mu kuma a shiri na gaba. A yi sauraro lafiya.